Mun sami yawaitar buƙatar 'yan uwa na son a yi musu bidiyon yadda ake sayan gas fee na BNB. To a taƙaice dai, gas fee na BNB ba wani abu bane sabo, illa kaɗai dai ana so ne ya zamto mutum yana da wani adadi na BNB a wallet nashi da zai yi transaction da tokens ɗin da aka gina a ƙarƙashin BNB network ɗin. Wanda idan kun zo gabatar da transaction da ICE, kamar yadda mun sani, ICE an gina shi ne akan blockchain na BNB. To don haka kuna buƙatar wani adadi na BNB a wallet naku wanda za a buƙaci a caza wani abu daga jikinsa, wato BNB ɗin, domin kammala wannan transaction ɗin. Sai dai taya mutum zai mallaki BNB a wallet nashi? Amsa, yanzu za mu yi misali ne da Trust Wallet. Don haka hanyoyin da za a iya shigo da BNB a cikin Trust Wallet kusan hanyoyi ne ƙwara uku. Sai dai za mu nuni da hanyoyi biyu ne kacal daga cikin uku. Hanya ta farko ita ce ta hanyar ku yi deposit na BNB by direct transfer daga Binance. Sai dai ta yaya? Amsa, a karan fari ku fara zuwa ku sayi BNB a cikin Binance ɗinku. Idan kun sayi BNB, kun mallaki BNB ɗin a cikin Binance, sai ku shigo Trust Wallet naku. Sai ku taɓa wannan slide ɗin na uku, wato add crypto from Binance, ko kuma kawai sai ku zaɓi BNB Smart Chain. Sai ku taɓa deposit from exchange. Kai tsaye yanzu automatically zai kawo ku cikin Binance naku, inda za ku iya damar deposit na BNB. A nan za ku sanya adadin BNB ɗin da kuke son tura zuwa wallet ɗin naku. Sannan akwai sharaɗin cewa dole adadin da za ku tura na BNB sai adadinsa ya haura na kusan $1 ko $1.5. Amma kuma kun san me kusan tashin hankalin? Iya fa abin da za a caza na transaction ɗin nan ya kai kusan $1 ko kuma ma ya fi. Wanda ma a wannan hanyar ne ma fa ake samun sauƙi. Da haka dai idan kuka gama sanya adadin da za ku turo na BNB, sai ku danna confirm. A ƙarshe kuna dawowa wallet naku, idan kuka bashi kamar 'yan sakwanni za ku ga BNB ɗin ya shigo. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu ita ce shine ga waɗanda ba su da Binance. Da haka abin da za su yi shine za su je a kowace exchanger da suke da ita su sayi BNB ɗin a can. Matuƙar dai akwai wanzuwar BNB network ɗin a can. Da haka sai ku turo BNB ɗin da kuka siya zuwa wallet ɗinku. Yanzu bari mu yi amfani da OKX, duba da cewa akwai network ɗin BNB ɗin a OKX exchange. Da haka bayan mutum ya tanaji dalarsa wadda yake so zai sayi BNB ɗin da ita, kuma kun tabbatar dala tana ɓangaren trading, wato ita dala ɗin, sai ku tafi ɓangaren trade. Ku zaɓi cewa za ku sayi BNB ne. Bayan kun saye shi, za ku komo ku tafi cikin wallet ɗin da kuke son za ku tura BNB ɗin a can. In ma Trust Wallet ne kuke so za ku tura ko MetaMask, ya danganta da wanda mutum yake amfani da ita. Da haka idan kuka shiga wallet ɗin, sai ku yi copy na address ɗin BNB daga wallet ɗin, amma kuma BEP20 za ku kwafa. Musamman wanda za su yi amfani da Trust Wallet, don kuka lura BNB ɗin guda biyu ne. To wannan mai launin baƙin shine wanda za ku kwafa ɗin, shine BEP20. Bayan kun kwafa address ɗin, sai ku zo ku turo wannan BNB ɗin da kuka saya a OKX kamar haka. Idan kuka lura, za ku ga yanzu za a yi cajin kusan $1 ne a iya wannan transaction ɗin. Da haka dai mutum sai ya ƙarasa matakan da zai bi na withdraw na BNB ɗin a OKX. Ku tura code a turo a layin wayanku da kuma email. Wannan dai shine a taƙaice game da yadda mutum zai sayi BNB a matsayin gas fee zuwa Trust Wallet ko kuma MetaMask. Kamar yadda muka da Trust Wallet, haka kai ma za ka yi da MetaMask.